Bismillahirrahmanirrahim. A sanadin sanki, kashi na 36. Yanzu dai da Ali ya ɗauki zafin nan, ki bari har zuwa lokacin da ya huce. Don yanzu ba zai tsaya sauraron komai ba, ran shi ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Cewar Baba Adamu kenan. Ki yi haƙuri Jidda, ki koma gida, duk lokacin da ya huce zai sanya Aliya ta kirawo ki a waya sai ki zo. Gida kanta Jidda ta yi kawai, daga nan ta shiga mota direba ya ja. Wani tsanar familin sai da cikin zuciyarta, yanzu da ba don sun aikata wa Suhaima haka ba, da yanzu suna tare da masoyinta da Sabir. Dole ta san na yi ganin an kama wanda ya aikata haka. Ba zai iya jure rashin Suhaima kusa da ni ba, ina son ta. Lallai ya Sabir ba ƙaramin ganganci ya ba na koran Suhaima, don ko da za ta dawo gidan shi sai ya sha wahala ba ƙarama ba. Tun daga lokacin abubuwa suka fara canzawa, don Sabir sai da ya yi wajen sati 2 a hospital kan a sallame shi. Ya yi wani irin ramewa sosai, ko abinci baya iya ci sosai sai an matsa mishi. Ga wata ƙasumba da ya tara, ya ƙi yarda ya je aski a gyara mishi ita, sannan Momi ma ta yi ƙoƙarin cire mishi ita da kanta amma ya ƙi yarda. Gaba ɗaya Sabir ya canza, ya koma wani iri kamar ba shi ba. Yana zuwa ofis, amma da ya dawo fa idan ya ƙunshe kanshi a ɗaki baya sake fitowa, sai dai idan sallah zai fita masallaci. Ya fara zama mafaɗaci, abu kaɗan zai fara faɗa, baya shiga harkar family ɗin shi kamar da. Har wani lokaci ita kanta Momi tsoron kula shi take, tana mai mamakin me ya canza mata ɗanta lokaci ɗaya haka. Idan ya sake da wani suna hira har da murmushi shi to Daddy ne kawai, don ko Dr. Ahmad ɗan Fillo baya sake musu kamar da. Sosai abin yake damun su a ransu. Jidda ma baya kula ta sosai kamar da, sai gaisuwa ce kaɗai ke shiga tsakaninsu idan ma har sun haɗu. Ita kanta Jidda duk yadda take da son Sabir tana jin haushin shi. Duk yadda ya so da ya fitar da Suhaima daga zuciyar shi ya kasa. Ji yake kamar ma ƙara mishi son ta yake, baya iya bacci, kullum sai ya ga pics ɗinta. Ya yi kukan sosai, wani lokacin ji yake daman zai iya cire zuciyar shi ya fito da ita, ya goge son Suhaima a ciki ko ya huta da abin da yake ji cikin zuciyar shi. Ta ɓangaren Suhaima ita ma kusan haka al'amarin suke, sai dai ita ta ci gaba da zuwa makarantar Islamiyya kullum da yamma. Duk da ta yi saukar Alƙur'ani, but tana sake faɗaɗa karatunta da sauran littattafai. Gashi bata yi rama kamar yadda Sabir ya yi ba, ni ita sosai tana ƙoƙarin yakice shi cikin ranta. Ga kuma yadda ya Aliyu yake tsananin bata kulawa, duk da har yanzu son Sabir na maƙale cikin zuciyarta. Kullum idan ta yi sallah tana addu'an Allah ya tona asirin wanda ya mata wannan sharrin. Har a makaranta tana faɗa wa malam su sanya mata addu'a Allah ya yaye mata abin da yake damunta. Sai dai kuma tana shan zunɗe a ƙauyensu, don ta sha surutai, don ma ya Aliyu ya yi musu kyakkyawan warning, duk wanda ya ƙara nuna ƙanwar shi da hannu yana aibanta ta sai ya sanya an ɗaure shi. Da wannan warning ɗin ya yi musu ya suka samun sauƙi abin da ya Aliyu yana da arziki duk ta sanadiyyar noma da kiwon da ya riƙe hannu biyu. Ko zancen Sabir ba a ƙara tayar da shi ba a gidan ba, kowa ya bar abin cikin zuciyar shi. Duk wani kyautatawa ya Aliyu yana ƙoƙarin yi wa Suhaima, duk abin jin daɗi yana ƙoƙarin bata. Ya sanya an gyara gidan sosai, ya kashe kuɗi sosai a gidan. Ginin zamani na daidai talaka mai rufin asiri ya sanya aka yi mishi. Sai gidan Baba Adamu suka koma aka yi gyara, inda Suhaima ta samu yalwataccen ɗaki babba guda ɗaya har da toilet a ciki ya sanya aka yi mata. Sai kuma falo babba da aka yi da two bedroom wanda ya kasance na Anty Aliya da nashi, sai kitchen da toilet a waje. Amma filin tsakar gidan ya ragu sosai, gashi ko ina ya sha siminti da kuma tiles ya sanya a ciki. Hatta furniture sababbi ya sanya na daidai mai farin na rufin asiri, banda kayan kallo da ya haɗa musu. Duk wannan abin ya Aliyu ya yi shi ne don kawai faranta ran Suhaima, saboda ganin ta yi rayuwa cikin gidan kuɗi tsayin wasu watanni ta fara sabawa da jin daɗi. Shine dalilin da ya sanya ya yi hakan, duk da ya san bai kai rabin kayan da gidanta yake da shi ba. Suhaima ta ji daɗin abin da yayan nata ya mata kawai don ganin farin cikinta. Nuna mishi farin ciki da ya yi ne ya lokacin ya sanya shi jin daɗi da walwala, wanda rabon da ya kasance cikin haka tun kafin Suhaima ta dawo gida. Cikin wannan lokacin ne ya je ya zana WAEC da NECO a wata sakandare ta gaba da ƙauyensu, don makarantar ma ta shiga cikin gari sosai. Suhaima ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba.
Na komawar da ya Aliyu makaranta da zai yi. Shi ma ya ce mata ta kwantar da hankalinta, zai nema mata wani university ɗinta ta ɗora karatu ta, sai ya cika wa mahaifinsu burinsu insha Allahu na ganin sun samu ilimi sosai. Saboda jin daɗin wannan maganar ya Aliyu, sai da Suhaima ta yi kuka. Ashe daman za ta ci gaba da karatu, za ta cika burinta na ganin ta yi karatu mai zurfi. Bayan exam ɗin su ya Aliyu, Aliyu ta fito ne da ƙyar da siɗin goshi ya samu gurbin karatu a jami'ar BUK, duk taimakon wani alhaji da yake kai mishi ƙwai da kaji duk ƙarshen wata gidan shi a birni. Duk da kyan da takardun ya Aliyu suka yi, inda zai yi karatun mass comm, inda Allah ya taimake shi ma yana da mashin ɗin hawa, sai dai cacar kuɗin mai. Da haka ya fara karatu cikin nasara da kwanciyar hankali. After 7 months, Sabir ne na hango yana fitowa daga side nashi, duk ya wani tamkar ba Sabir ɗan gayu ɗan ƙwalisa ba. Yana sanye cikin wani jallabiya milk mai yankakken hannu. Tafiya yake kamar zai faɗi saboda yadda jikin shi ba ƙwari. Bedroom ɗin Momi ya nufa, yana son faɗa mata yana son shan kofi a dafa mishi. Har ya ɗora hannun shi kan handle ɗin buɗe ƙofar zai murza, ya ji muryar Momi tana cewa, "Ga wannan kuɗin, na sallame ki daga yau, ki koma ƙauyen ku yanzu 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 yanzun nan, don na fahimci sosai Daddy Sabir ke zargin ki, kuma na ga yana sanya miki ido a duk wani motsin ki. Na san idan ya ci gaba da hakan, asirinmu ne yake dab da tonuwa. Tunda kin yi nasarar raba wannan shegiyar matsiyaciyar da ɗana, aikin ki ya gama. Idan kuma kika yi ƙoƙarin tona min asiri, kin san zan iya sanyawa a kulle ki har ƙarshen rayuwarki ko a ɓatar min da ke." Cikin rawar jiki mai aiki ta ce, "Wallahi Hajiya, ba zan taɓa tona miki asiri ba, ba za ki ƙara gani na ba har ma abada." Wani murmushi Dr. Farida ta saki kafin ta ce, "Good, da ya fiye miki alkhairi, kuma tashi maza ki haɗa kayanki, ina son yau ki bar gidan nan." "To Hajiya, yanzu ma kuwa." Ta kwashe kuɗin mai yawa da Dr. Farida ta bata, ta fito za ta shiga ɗaki. Jikin Sabir wanda ke rawa kamar wani mai rawar sanyi ya yi hanzarin barin bakin ƙofar, ya ɓuya a wani corridor. Yana kallon ta ta wuce can part ɗinsu na masu aiki. Cikin zafin nama Sabir ya bi ta a baya da sauri, ai kuwa yayi nasarar riƙe ta. Za ta shige ɗaki, kallon Sabir take, tuni cikin ta ya yamutse cikin yanda ya rikiɗa kamar wani zaki. Bata ankara ba ya dalla mata mari har guda biyu. Za ta yi ihu ya saurin sanya hannu ɗaya da bakin alamar ta yi shiru. Yana zare mata ido waɗanda suka yi ja, jikin shi yana rawa sosai. Ba shiri ta mayar da bakin nata ta rufe shi gam, har da ɗora hannunta ɗauke bakin nata. Kafin ta ankara wani fitsari mai zafi ya kubce mata yana tsiyaya, sai faman matsa ƙafa take. Da sauri Sabir ya je baya kafin ya yarfa hannu tare da duba jikin shi ko ta ɓata shi. Belt ɗin jikin shi ya cire ya fara zuga mata, sai rawar disco take, gashi ba damar yin ihu, gashi yayi belt ɗin kamar bata shiga ta, sai kawai ya yarda shi ya nufe ta ya shaƙe mata kamar zai kashe ta. Tuni idanuwanta sun farfaɗo kamar za su zazzago, da ƙyar take sauke numfashinta. Allah ne ya kawo Daddy hanyar wajen, zai tafi garden, ya je ya ji kakari a wajen, ya nufo wajen. Ganin abin da ɗan nashi yake ƙoƙarin aikatawa, da sauri ya nufi wajen, da ƙyar ya ƙamƙare shi daga hannun shi, da wani huci yake fuskar nan tashi ta yi ja. Yana sakin ta ya zube tana jan numfashi. Cikin ruɗewa Daddy ya ce, ya girgiza Sabir yana cewa, "Son, me yake shirin aikatawa ne? Me ta yi maka eh?" Cikin rawar murya Sabir yake nuna ta da hannu ya ce, "Daddy, ka ce ta yi magana, ita ce take zubarwa da Suhaima ciki." "What?" Cewar Sabir da sauri. "Ke, faɗa mana uban da ya sanya ki aikata hakan," cewar Daddy a fusace. Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, wallahi sanya ni aka yi." "Waye sanya ki?" Murya na da jiki da ɓari ta kasa magana, sai da Sabir ya daka mata wata razananniyar tsawa sannan ta buɗe baki ita ce, "Wallahi Hajiya ce ta sanya ni, ba laifina ba ne." "Wace Hajiyar?" Cewar Daddy cikin zaƙuwa. "Hajiya Farida ce wallahi take sanya ni zube wa Suhaima magani a abu ta sha, sai cikin ya zube." "What?" Cewar Daddy da Sabir a lokaci ɗaya suka furta hakan cikin matuƙar razana tare da firgita da jin abin da ta ce. Sulalewa Sabir ya yi a ƙasa tare da ɗora hannu a kai. Shikenan, Mom ta cuce shi, ta gama da shi. Wayyo Allah na Suhaima, daman ba laifinki ba ne, yanzu ta ina zan iya dawowa da Suhaima a rayuwata? Wata Zabura da yayi sai da ya firgiza Daddy. Cikin tsananin fusata ya nufi cikin falo yana ƙwalla wa Momi kira. Yayin da Daddy ya nufi Lalai cikin ɗaki, ya sanya key ya rufe ƙofar, don ba za a bar ta ta gudu ba a banza ba, sai ta fuskanci hukunci daidai abin da ta aikata. Kafin ya bu bayan Sabir, don yau za a yi tashin hankali. Momi har ta fara gyangyaɗi bacci a cikin bathroom ɗinta, bacci ne take son yi, ko hospital bata leƙa ba sai da yamma. Kamar cikin mafarki ta Sabir na ƙwalla mata kira, a firgice ta fito saboda ta san wannan kiran ba na lafiya ba ne. Cikin sauri take taka step na bene saboda har yanzu Sabir bai bar kiranta ba. Cikin sauri ta ƙarasa wajen shi inda yake tsaye tsakiyar falo yana faman kiranta, ga hawaye da suke zuba a eyes nashi. Son, lafiya irin wannan kira haka? Kallon ta hawaye na karanyewa a idon shi yace, "Mommy, ashe ba kya so na, ba kya ƙaunata ko kaɗan? Mommy, kin cuce ni, kin cuce ni." Gaban Mommy ne wani faɗuwa sosai, da sauri ta dafa ƙirjinta da hannu tare da zaro ido irin na na shiga ukun nan na tace, "Son, me kake nufi? Me na yi maka har na cuce ka? Anya kanka ɗaya ko wani abun ka sha ne? Ina matsayin mahaifiyarka kake cewa na cuce ka?" Idanun shi jajir ya ce, "Mommy, sam baki cika uwa mai ba wa ɗanta farin ciki a rayuwa ba. Kin raba ni da ‘'ya'yana har biyu tun kafin su zo zama mutum. Kika zubar min da su. Bayan haka kin raba ni da matata Suhaima. Anya Mommy zan iya yafe miki kuwa?" Sauran kaɗan Mommy ta kife a ƙasa tsabar firgita da kalaman Sabir. Amma sai ta wayance da cewa, "Haba son, wannan munafiki ne ya shirya maka wannan zancen kamar a mafarki. Kada ka yarda da wannan shirmen zancen." Kallon ta Sabir yake, ba don mahaifiyar shi bace ba da idan ya shaƙe ta sai ta kusan daina numfashi. Kasa magana ma yayi saboda takaici da baƙin ciki, sai wani irin kallo da yake mata mai tattare da nuna kin cuce ni. Wannan kallon da Sabir yake yi wa Momi shi yafi komai ɗaga mata hankali. "Kada ki nemi ki raina mana hankali, Farida. Daman na san duk wannan abin da ya faru da hannunki a ciki," cewar Daddy a fusace, wanda ƙarasowar shi falo kenan. Kusan kukan kissa da munafunci Momi ta saka tare da cewa, "Na shiga uku, Daddy. Sabir ni kuke cewa na aikata hakan? Ta ina? Na taɓa zuwa gidan Sabir ko kuwa na taɓa bata wani abun da hannuna ta ci a cikin ta ya zube?" Sam Momi ta ɗauka Lalai ta bar gidan kamar yadda ta umarce ta. Cikin fusata Daddy ya ce, "Ta dalilin 'yar aikin ki Larai muka san komai, wadda kika tura ta gidan Sabir don tana taimakawa matar shi ayyukan gida. Ina fatan ba sai na ƙara miki maganar ba, kin san komai tunda ke kika shirya hakan." Da sauri Momi ta dafa bango don ganin yadda take ƙoƙarin faɗuwa. Kallon Sabir da Daddy take tamkar wasu sababbin halittu gabanta yadda suke ruɗewa mata kamar wasu zakuna. Can kuma ta aro jarumta a fusace ta ce, "Nayi na yi ɗin, duk abin da kuka faɗa na aikata su saboda bana son yarinyar da Sabir. I hate her. Ba zan iya haɗa zuri'a da shegiyar matsiyaciyar yarinya." "Stop it, Mommy. Kada ki ƙara aibanta min matata. Na gode wa Allah da ban sake ta ba," Sabir ya faɗa cikin harguwa. Kallon shi Mommy kawai take cikin mamaki, yau Sabir ne yake mata tsawa. "Son, ni kake yi wa tsawa akan waccan 'yar iskar yarinyar?" Kuka ya fashe da shi kan ya ce, "Daddy, Daddy, ka faɗa wa Mommy ta daina danganta Suhaima da waɗannan kalaman." Hugging nashi Daddy ya yi yana bubbuga bayan shi yayin da yake jifan Mommy da wani irin kallo saboda tsanar rashin gaskiya. Dr. Farida sai wani haɗa uban gumi take kamar wadda ta haɗiye kunama, abin da bata taɓa zaton zai faru da ita ba. Abin da bata taɓa zaton zai faru da ita ba ya faru a lokacin da bata yi tsammani ba. Ganin Sabir ɗanta ƙwaya ɗaya tal da masoyinta kuma mijinta suna ƙoƙarin kubce mata a lokaci ɗaya. "Ni fa Daddy, duk abin da za ku yi ku yi min, amma gaskiya ba zan iya karɓar yarinyar nan ba a matsayin surukata ba." Cikin daƙewa ta yi maganar. Da gudu Sabir ya haye step yana kuka, zuciyar shi tana wani bugawa da ƙarfi. Cikin tsantsar ɓacin rai Daddy ya ce, "Farida, da baƙin cikin ki ya kashe min yaro gwara na rabu da ke." "What, Daddyn Sabir? Kana nufin akan waccan 'yar ƙauyen zaka sake ni?" "Of course, Dr. Farida, ba zan zuba ido ki kashe min ɗa ba wanda ya kasance shi kaɗai ne da ni a duniya." Matsa hannunta ya yi da ƙarfi tare da murguɗa shi har da ta yi wani ƙara kafin ya ce, "Kina tantama ne ba zan iya ba? Yanzu za ki san ba ki da wayo, yarinya." Wani irin lugude ƙirjin Momi yake kamar zuciyarta da ƙirjinta za su faso ta fito, ganin tana dab da rasa mijinta, amma duk da haka tana nan kan bakanta, ta san Daddy ba zai iya rabuwa da ita ba.
Ko da ya sake ta sai ya dawo da ita. Tunaninta ne ya katse ta lokacin da Daddy ya ce, "Farida, ki tafi gidanku nasa." Kafin ya ƙarasa faɗa ya ji an saurin toshe mishi baki. Ɗaukan shi da zai yi suka haɗa ido da Dr. Ahmad ɗan Fillo. Ran shi a ɓace ce, "Haba Hussein, kamar baka da hankali, ta yaya zaka biye wa zuciyarka ka aikata abin da zaka zo kana da na sani? Ko da wasa kada ka ƙara yunƙurin cewa zaka saki Farida, don duk cikin surukaina na fi ƙaunarta. Sakinta da zaka yi shine dutse duk wani alaƙa, shi zai datse duk wani alaƙa tsakaninmu da kai." Sakin baki Daddy yana kallon mahaifin nashi cikin mamaki kafin ya ce, "Abba, yanzu baka ga laifin Farida a nan ba?" Cikin irin "I don't care" ɗin nan ya ce, "Yo wanne baya yin kuskure, Hussein? Tunda abin ya wuce ba shikenan ba, a kiyaye gaba kawai." Haushi ne ya tunƙure Daddy. Kallon Farida ya kafin ya ce, "Abba, duk da ka hana ni sakin ta, amma ta tafi gidansu, ba za ta dawo gidan nan ba sai Sabir ya dawo da Suhaima matsayin matar shi." Yana gama faɗin haka ya wuce fu a fusace. To masu sauraron mu, ina ga duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni a fa nake cewa mu lafiya.